Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin shirin Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Fauziya Muhammad Kukuri.
Za mu gabatar muku da lemon apple, beetroot da kuma carrot. Wannan apple ne, ga beetroot an dafa an ɓare. Wannan carrot ne, ga cucumber, ga kuma madara ga mai buƙata. Fauziya, ɗauko na'urar. Yawwa, ki taho da abin da za a yanka, chopping board. Eh. Yawwa, to yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara markaɗa carrot. Miƙo ruwa yana nan. Oh. To masu kallon mu, ga carrot nan an wanke, an kankare, an fere saboda gafara. Za a zuba ruwa. To, Fauziya? To, riƙe wannan. To masu kallon mu, gashi za a tace wannan.
Kenan in an yi blending ɗin shi dole sai an tace ko kuma?
Eh. Eh, akwai wani yanayi da ya sa wani ba za ka tace ba. To masu kallon mu, gashi mun tace, mun fidda sosuwar, mun zuba wani daga cikin ruwan a cikin nan. To yanzu kuma za mu zuba 'ya'yan cucumber a ciki. Wannan shi in na baki shi sai ki yanka. Kin ji ko?
Shi ma markaɗa shi za a yi?
A'a.
Ko kuma blend?
Shi kuma ba markaɗa shi za a yi ba, yanyanka shi za a yi a sa a ciki. Kin gane? Wanda ya girma sai ki rage shi. To masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan al'amari yake kasancewa. Ƙananu. A'a, ba kuma ƙananu kai jama'a. To masu kallon mu, wannan 'ya'yan cikin kukumbar za a zuba shi a ciki, a sake bi a markaɗa a tace. Sai kuma a zuba beetroot.
Kenan duka za a haɗa a markaɗa shi?
Eh, duka za a haɗa a markaɗa. To masu kallon mu, markaɗe ya yi, sai kuma a tace. Shi wannan uban 'yan ja ne. To Fauziya, Da Allah fita da kayan nan, mu rage kayan nan daga gurin nan.
Na'am.
A ɗaɗɗaure su sai a zo a yanka apple ɗin kuma. Ungo wasu ma nan. To masu kallon mu, yanzu kuma za a markaɗa abin nan. Kin gama ko Fauziya?
Eh, na gama.
To, da kin sa roba kin juye wannan. Ga roba nan? Za a yanyanka shi.
Shi ma apple ɗin blending ɗin shi za a yi?
Eh, shi ma blending ɗin shi za a yi. Kin ɗaurayo? Shi ma da cucumber ɗaurayo shi kika yi. Sai ki zubo shi a rariya irin wannan ki ɗoro a kai.
To.
To masu kallon mu, kuna kallo yanda sai a zuba wannan ruwa na sai a
Gashi.
Kin ɗauro shi? Yawwa. To ungo apple ɗin yanka. Ki yi a hankali kar ki faɗar da shi ƙasa nan, kin ji? Kawai in kika raba shi haka, kin ga?
Haka.
Kin ga? Sai ki raba shi haka.
To.
Yawwa. Miƙo miki wani kenan.
Mm.
To ga shi. Za mu tace. Bari a rage ruwa. To riƙe. Riƙe da kyau kar ya koma, ki mai da hannun agogo baya. Ki dinga yi kina juya. To masu kallon mu, ga yanda lemo ya yi. Ana iya shan sa haka ba tare da madara ba. Yana maganin da yawa sosai, musamman ga masu tsakuwar ciki. To kuma ana iya sa masa siga, ana kuma iya barin shi haka, ya danganta da yanda mutum yake so. Sannan kuma ana iya sa masa madara. To in an sa madara ga yanda zai zama. To sai kuma a kawo wannan kukumbar a zuba a ciki.
Za ka iya ko ba cucumber ma haka?
A za ka iya mana ko ba kukumba. To shi kenan lemo ya yi. In kana so za ka sa siga, in ba ka so za ka bar shi haka. To masu kallon mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan kashi na farko, za kuma mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Jama'a barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muka yi muku lemon apple, beetroot da kuma carrot. To yanzu kuma za mu yi muku taliya da dankali da beetroot. To wannan taliya ce, ga attaruhu da tumatir da albasa, ga kaza, naman kaza, ga cucumber. Wannan beetroot ne, ga dankali amma soyayye ne. Ga dakakkiyar citta da tafarnuwa, nan tafarnuwa ce, nan gishiri ne, nan ɗanɗano, nan masoro, ga citta ɗanya. Wannan albasa ce, ga kuma mai.
Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za a ɗora naman a wuta. Sannan kuma za a ɗora shi ma ainihin tattasan. Fauziya, miƙo waccan ƙaramar tukunya. Yawwa, taho da abincin na yanka abu. Ni kuma bari in ɗauko wuƙa. Yawwa, ɗaya ma in kika ɗauko ya isa. To masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, za a juye wankakken nama a cikin tukunya, sai kuma a sa dakakkiyar citta da tafarnuwa, sai kuma a zuba gishiri, sai kuma a sa ɗanɗano. Sai a sa ɗan guntun masoro mara yawa.
Za ka iya yi ko da busasshen citta? Ba sai ɗanye ba?
Eh, Eh, za ka iya yi. Sai kuma a sa.
Ɗan dakata Hajiya, sake yin tambayan nan.
Za ka iya saka busasshen citta ba sai ɗanye ba?
A za ka iya mana, amma kin san kowanne ƙanshinsa daban. Domin yanzu in kika ɗau busasshiyar citta kika yi lemo, ai ba ki ji ƙanshinsa kamar na ɗanyen citta ba ko?
Eh.
To yanzu masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi madafa, bari mu ɗan daɗa 'yar tafarnuwar a nama. Yanzu za ku biyo mu madafa, za a je a ɗora wa'yannan kayayyaki a can madafa. Fauziya, tafi da wa'yannan ki kai su ki ajiye. Ki dawo ki ɗau wasu kai to, za ki iya biyun? To. To zo ki tafi da wa'yannan ma, ki sa su ko daga nan ne. To daga nan kuma sai ki ɗau mai, masu kallon mu, sai kuma ku biyo mu madafa. Ni kuma bari in tafi da taliya. To masu kallon mu, ga mu a madafa. Za mu ɗaɗɗora abubuwan duk da ya kamata mu ɗaɗɗora. Yawwa, to ga ashanan nan. Yi hankali dai, kin shige jikin wuta. Yawwa. To. Masu kallon mu, za a ɗora nama a nan, sannan kuma za a ɗora tattasai a nan. Da farko za a ɗauko mai a zuba. Daga nan kuma sai a kawo albasa a zuba. Daga nan kuma sai a ɗauko masoro a zuba.
Za ka iya yi ko ba masoro ɗin ma?
Eh, za ka iya yi ko ba masoro, amma Fauziya, masoro shine ƙashin bayan girki. In dai ƙanshi ake nema. Kuma sannan masoro yana da kyau a gurin ɗan adam. To ki ji fa ki ji yanda gurin ya ƙumame da ƙanshi. To bari mu ɗan ma ƙara. To daga nan kuma sai mu zuba ainihin kayan miyar.
Tunda wannan ya shiga taitayinsa, bari mu dawo da wannan ruwa. Kin gani ko? Ita dama ba wani sai a sa mata ɗan mai. To an sa mata mai, gashi tana abin haɗa mishi kayansa. Sai a sa gishiri, a zuba ragowar masoran da aka rage. To daga nan kuma sai a zuba ɗanɗano. Sai kuma a zuba citta.
Shi ma wannan za ka iya sa ko busasshe?
Eh, duka za ki iya sa busasshe, amma na gaya miki kowanne ƙanshinsa daban. To masu kallon mu, dama dai da ɗan ruwan zafinmu ta gefe ya riga ya tafasa.
Amma naman ba sai an sulala ba ko?
Ai an sulala, ba ki gani ba? Ruwan zafi a tukunya, rufe tukunya. Sai a ɗauko wannan taliya. Masu kallon mu suna kallo, sai a zuba ta a cikin nan. A ɗan jujjuya ta sama-sama.
Za ka iya zuba ruwa kafin taliyan ya dahu ko kuma ana zubawa za ka sa ruwa?
A'a, idan kana zubawa kamar haka?
Eh. In ka zuba sai ka sa ruwa.
A'a, to ai Eh, kina iya zuba ruwa, amma dai wannan wani wata abu, wani samfurin ne aka sake. Masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu kuna kallo. To ga ta nan an juye a cikin ruwa. Sai a rufe a bata 'yan mintuna. To masu kallon mu, ga dai a taliya ta nuna. Sai a ɗauko soyayyen naman da Allah ya hore wa mutum sai ya saka. Kin kawo? Ɗora su kan nan. Sai a saka. Sakamakon haka, saboda wasu suna da matuƙar jin ƙarni kuma gashi ta yi romo, sai kawai ka saka 'yar albasarka. Daga nan kuma sai ka ɗauko soyayyen dankalinka ka zuba tare da dafaffen beetroot ɗinka yankakke.
Ko ba beetroot ɗin ma za ka iya ko?
A za ka iya, amma ya kamata ka sa beetroot ɗin. Sai ka zuba cucumber a ciki. Yankakke, wankakke, gyararre. To masu kallon mu, ga yanda taliya ta kasance. Yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda muka yi muku taliya mai beetroot da dankali. Yanzu kuma za mu yi, to me zan ce, shi dai ba lemo ba ne, za mu yi ɗan abin tanɗe-tanɗe da kwaɗayi na shashe baki bayan an ci abinci. Wannan abarba ce aka yanka mai zaƙi, aka gyara aka yanka.
Wannan kwakwamba ne, ga madarar gari, ga ta ruwa, ga kuma girfa. Fauziya, ɗauko min ɗauki ga ta nan. Da farko za ki ɗauki abarbarki da kika yanka, ki juye ta a cikin kwantena ko abin da za ki yi amfani da shi. Sai ki ɗauko wannan garin girfa, sai ki barbaɗa a ciki.
To shi wannan in za ka haɗa jus ne kaɗai za ka iya sawa ko kuma za ka iya sawa a kowane abu ma?
Eh, za ka iya sa a komai ana sawa, amma wannan ba jus ba ne. Domin jus shine ruwa da ake fitarwa a jikin ɗan itaciya ko ɗan ganye, wanda za a matsa shi ba tare da an ƙara masa komai ba a fitar da shi. Shine jus. Drink kuma shine lemo wanda ake ƙara ruwa a ƙara wa sukari. To, daga nan kuma sai a kawo kwakwamba a zuba. Ba ni ɗan abu ana, ba shi ba mai ɗan zurfi. Yawwa. To masu kallon mu, daga nan kuma sai a ɗauko madara a juye ta, sai a ɗan kawo ruwan zafi a zuba.
To mene mahimmancin dama madara da ruwan zafin?
Saboda kin san wasu ba sa son ƙarni. Sai a yaryaɗa shi haka. Kamar haka, sai a yaryaɗa. In an zo za a ci, sai a yaryaɗa ta haka. Ana iya amfani da madaran nan kuma mai kauri. To masu kallon mu, daga kuma haka in ka yaryaɗa, sannan kana iya kuma yin haka, wato in ka zuba mata ruwan zafin, sai ka dame ta da ta ruwa, ko kuma ka saka a blender ka markaɗe ta. To in ka markaɗe ta,
Za ka iya saka siga ka sha ko kuma za ka iya sha a haka ma.
Na ga dai kina son amfani da siga, kina son shan siga. To siga gudunsa ake yi. Duk abin da ba a sa siga ba, in ka yi shi ba sigan ya fi daɗi. Amma za ka iya sawa in shazumamu ne kai. Amma abarba ga zaƙi, ga zaƙin madara, kuma ka ɗauko sukari ka saka.
To shi wannan mene mahimmancin shi idan ka sha a jiki?
Ai, Fauziya, yana da matuƙar muhimmanci. Idan aka ba yara wannan, an ba su abinci cikakke, ba sai an ba su wani abun ba. Idan kuma manya suka sha, zai musu maganin yunwa a wannan lokacin. Amma an jima za su nemi abinci su ci. Sannan abu ne na shashe baki, abu ne na nishaɗi, na jin daɗi. Sannan kuma abarba kowa ya san 'yar itaciya ce, wanda a jiki a lafiyance da ɗan itace da ganye su ne ya kamata mu ci fiye da su shinkafa, doya da sauransu. Wato fiye da abincin da muka ɗauka shi ne abinci. Da za mu koma cin wa'yannan, to kam lallai za mu dinga samun lafiya a jikinmu. Sannan kuma ga girfa. Kowa ya san mahimmancin girfa, domin ko ɓallarta kai ka saka a bakinka ka tauna, duk wani nauyi da kake jin a jikinka ka ci yau ka ji gobe, to kuwa za ka ji ta warware maka. Sannan kuma ita ma ce gurin ƙanshi, tana ba da ƙanshi, sannan kuma ga ƙarin lafiya. Saboda haka wannan abu dai a gargajiyance aka yi shi. To masu kallon mu dai, na gama gaggaya muku wannan maganganu, ga yanda wannan abu ya kasance ya yi. Kun gani yanda ya yi, sai a ɗiba a zuba a ɗan abin da ake shan fruit salad. In aka zuba sai a sa ɗan cokali kuma sai a maida yanda aka yi.
Masu kallon mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Akushi da Rufi, a inda muka yi muku taliya, muka yi lemon beetroot, ko in ce lemo na apple aka sa ɗan sinadarin beetroot, aka sa carrot, sannan kuma muka zo muka yi ɗan abin tanɗa baki na abarba. To dai kun ga ba wani abin kai ruwa rana ba ne, abu ne sassauƙa, yana nan a kasuwa an siya, a dai juya a sanja masa fasali. Kin ƙoshi ne?
Ina zuwa tukunna.
Kina zuwa? To ina za ki?
Tukunna dai.
To, masu kallon mu, idan kana so ka shigo wannan shiri kai tsaye, ga namba nan da take wucewa, ita ce wacce za ka aiko mana da saƙo direct ya zo Akushi da Rufi. Ka yi abincinka, ka iya ɗaukan hotonsa ka sako, ko kuma ka nemi gayyata a gayyato ka a zo a yi wannan shiri da kai. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Fauziya Muhammad Kukuri.
muke muku bankwana, ko kuma in ce baƙuwanmu da ta zo daga Potiskum, ƙasar Kukuri, muke muku bankwana da fatan za ku tara sati mai zuwa don ganin sabon wani shirin.